Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Matar Sarki kashi na 10, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Nishadi TV Channel. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tamkar an wullota don ko sallama ba ta yi ba, ta ja ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Da sauri ta fito daga ƙuryar ɗakin. Sannu da zuwa inna, shigo daga ciki ta ce, "Ke dakata mani haka, kin taɓa ganin ƙafata a cikin ɗakin ki? To ba na son ɗibar albarka. Me ake akwai a cikin ɗakin naki in ba tsiya da farin ƙafa ba? To in ma kuna da maita banda farin ƙafar. To ni kurwa ta kur na fi ƙarfin ku. Ina Abdallah?" Ya fita, ta faɗa sanyaye. To ina nan, ina nan, ba zan matsa ko ina ba. Sai ya zo ya same ni. Da dai ta gane jiran shi za ta yi, sai ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mata. Ina ki zauna kafin ya zo ɗin. Ta auna mata rara tare da jan tsaki, in zauna in gogi tsiya. Dama kin bar wahalar da kanki. Ta yi tsayuwarta har kusan awa 2 inda Abdallah ya yi sallama, da sauri ya ƙaraso gare ta. Sannu da zuwa inna, ta ɗaga mishi hannu, kai ne da sannu Abdallah. Ni ba ni tare da abin da za a yi min sannu saboda ko ban raɓi tsiya ba. Ya dogar da kan shi ƙasa ya soma ba ta haƙuri. Ta kuma dakatar da shi, ban zo gidanka don ka bani haƙuri ba. Haƙuri naka ne tunda ka ji za ka iya, amma ta do kanka ka dube ni. Me dalilin ku na zuwa ka ɗauko yaran can daga wurin Baba Delu? Shin ka zaɓi fushina ne ko ku auren Talatin ka zaɓa? Matuƙar kana son zaman auren nan, to dole ka karɓi auren Talatu. Idan kuwa ka fi son zama a tsiyarka, to dole a maida yaran can ƙauye. Kuma idan na lura da kyau, wani cikin nema da ita ko? To ya yi kyau, amma faɗa min wanda ka zaɓa don in sani, in san matsayin da kake. Ki haƙuri na, ta katse shi cike da fushi, na fa gaji da jin kalmar haƙurin nan, in ba so kake in sharara maka mari ba. Ya ce to ina a mai da su ɗin. A Abdallah, ka yi auren, mai yiwuwa ma abubuwan sun sauya. In ji Sadiya. Ban sako ki a ciki ba, maganar arziki ce ba ta tsiya ba. Ta mai da kallon ta gare shi, kai ni kai nake sauraro, ya ce, ina dan Allah ki yi min adalci a rayuwata. Shin ina ba ki tausaya mini ne? To zan yi maka adalci, zan kuma nuna ina tausaya maka. Don haka na yanke hukuncin aura maka Talatin, dama buri na kenan. Don haka ka shirya auren Talatu, sisinka kuma bani so. Ke kuma sai ki kwashe shirgin da kika zuba a ɗakin can. Bata tsaya sauraron komai ba daga gare su, ta yi gaba tamkar za ta tashi sama. Hawaye biyu gurbin idonta, cikin shashsheka ta so magana, Abdallah mai zai hana? Ba za ka sauwaƙe min ba tunda ban yi sa'a ina tana sona ba. Me nai mata da ba ta sona? Allah ya sani ban haɗa sanka da kowa ba. Da dai waye gari in ganka da wata mace gara in mutu. To idan na ce kar ka yi aure ban yi maka adalci ba, tunda shi ne cikar burin ina. Na zaɓi ka yi auren ne don ina son ba don ina so ba, sai don a bar ni da yarana rayu da su. Amma ni kaina na san yaudarar kaina kawai nake, ba zan iya jure ganin ka yi aure ba. Don haka don Allah, don son ka da Annabi, har son da kake min gaskiya ne ba yaudara kake ba, ka sake ni kawai in koma in kama gabana. Da sauri ya dube ta, ta yi maza ta ɗauke kanta tana sharar hawaye riƙo hannunta. Ke da kanki Sadiya, ko a mafarki ban yi zaton jin haka ba. Yanzu na sake ki sai ki tafi? Ta ce mai zai hana, in dai da gaske aure za a yi maka. To ko baka sake ni ba zan tafi. Ya ce kenan Sadiya ba za ki raka na aljanna ba, biyayya ga iyaye.
Saboda ina so ka zamo sau na farko a aljanna ya sa zan yi haka. Ya ce kin ga ni ba zan iya sakin ki ba saboda ke ce farin ciki na. Ya zama dole mu haƙura da juna in dai da gaske son shiga aljannar kake. Saboda na tabbata ina so take ka rabu da ni, kai kuma ka ƙi. To haka tana cewa ka yi kana ƙi kake son shiga aljanna. Da ni ce kai da tuni an yi an gama. Ya ce amma na san Allah baya kama mutum da laifi idan ya ƙi bin iyaye a kan saɓon shi. Ko kuwa abin da take son in yi rabu da ke ba saɓon Allah ba ne. To amma ai gashi nan za ta yi maka wani auren ba tare da ko sisinka ba. Eh, idan ta yi ba zan ba ta kunya ba saboda matar da take shirin bani san ba mu dace ba, domin ko Talatu ta waye fiye da yadda kike zato, don har yanzu ba ta gama karatu ba. Asali ma Talatu sa'a ta ce, ko zan girme ta to da kaɗan ne. Ka ce mace nuna wa sa'a za a baka isasshiyar mace za a aura maka. Ya rufe mata baki, idan ina ganin wata mace isassa to ta biyo bayan ki Sadiya. Ke ce mace nuna wa sa'a a gare ni. Don haka don Allah don Annabi ki yi haƙurin zama da ni a kowane hali. Ki bari ki ga idan na sauya maki sai ki ɗauki mataki a kaina. Ni yanzu da tausaya min za a yi, ai ba aure ya kamata a yi min ba. Sai a bani jari in yi sana'a in huta da yawo a kan titi. Ta share hawayenta ta ce ka yi haƙuri, Allah zai yaye. Kin yi min alkawarin zama da ni, ta gyaɗa kanta. Yawwa gafarta malam, kwatance aka yi min da kai, an tabbatar min da idan na zo wajen ka matsala ta za ta yaye. Malamin ya dube shi ya ce haka ne, sai dai na san kuma an faɗa maka aikinmu na da tsada ko? Tsada ba ta gabana malam, ni dai buƙata ta ta biya kawai. To faɗa min buƙatar in ji, ya ce. Wato dai gafarta malam, sarauta nake so, sai dai na rasa hanyar da zan bi, shine na zo a ɗora ni bisa hanyar da zan cimma burina. Malam ya ce to in banda abin waziri, yaushe ake son samun sarauta alhalin mai sarautar na raye? Ai ni na ɗauka ana son samun sarauta ne bayan mai ita ya mutu, shi ma sai in ba shi da magaji. Ai malam, sanin babu magajin ya sa na kwaɗaito da samun sarautar, to amma ta wace hanya kake ganin burin nawa zai cika? Malam ya shafi dogon gemun shi ya ce to in haka ne me zai hana ka kawar da sarkin, in ya so sai ka san yadda za ka yi ka samu sarauta. Ya ce eh to ai haka kawai malam, me abin yi, wannan zai zama abu mai sauƙi. A take ya yi tsibbo a kan wata 'yar ƙaramar laya ya miƙo wa waziri Zayyanu. Kaga layar nan? Waziri ya ce ina ganta gafarta malam, ya za a yi da ita? Ya ce ka samu inda ka san sarki yana zama ka ɗora ta, matuƙar ya zauna a kanta to zai kamu da ciwo mai tsanani wanda idan ƙarar kwana zai mutu. Kaga nasara ta farko ta soma samuwa. Amma fa kar ka yadda wani ya yi ido huɗu da layar nan, hatta shi sarkin kar ka bari ya ganta, kuma idan ya zauna da ya tashi ka ɗauke ta. Waziri ya ce an gama gafarta malam, aiki ya zo da sauƙi, to menene abin kafin alƙalami? Ya ce a waziri, ka ba da duk abin da ya samu, ai wannan shine karon farko, babu komai, ba da abin da ya samu. Waziri ya ce to godiya nake malam, Allah ya ƙaro haske da dafa'i har da jalabi. Ya dire mishi rafar 50,000 ya kwararo godiya kafin ya bar wajen malamin da murna fal a cikin ransa. Ta taɓa baki ta kuma ta ce haba momi, ai na so shi a da, amma ba yanzu ba. A yanzu kam ani na shige ajin shi a caɓa fa yake, kamata in auri ɗan acaɓa. Ai na faɗo kuma ƙawaye na sai su yi min dariya, digiri ne fa a kaina, sai kawai in bige da auren ɗan acaɓa. Sam wallahi ba zai yi ba. Ita uwar tashi da take son aure shi ai kwaɗayi take. Kwaɗayi take ku bashi wani abu, Kin ga auren jari kenan. Amma Talatu, kin bani kunya, ashe dama can ba son shi kike ba, in ma son shi kike to ba na Allah ba ne. To bari ki ji, daɗin ki ya wanke hukunci har ya tsai da rana, kin kuma san ba magana biyu. Amma momi, gaskiya kun takura mini yanzu, dan Allah kun ga dacewa ta da shi, ko dan kun ga na daɗe ban yi aure ba, shine kuke son ku aura min shi. Mutumin da yake fama da kanshi a cikin kuɗin acaɓar zai ci da ni har ya yi min hidimar makaranta. Gaskiya daɗi bai yi tsinkaye ba. To ya zaki yi? In kuma kina ganin kamar bai yi miki adalci ba, to ki same shi ku yi magana. Momi, in ba so kike ya mare ni ba, ta yaya zai saurare ni ma? Tunda ai ni dama tuni na gane daɗi ya gaji da ganina a gidan shi, da an yi magana sai ya ce, wai ga sa'o'i na har mai ɗiya bakwai akwai. Kuma shi mutumin nan ba shi ya kawo kanshi ba ya ce yana so na, kawai da wannan abu dai takura ce ta ja zaki. Ni dai gaskiya ba a yi min adalci ba, dama na sani tafiya ta na can Rasha in yi zamana a can. Momi ta ce yanzu ma kina iya tafiya in ban da sakarci, zaman aure bai fiye miki wannan gantalin titin ba. Yanzu ne momi kika yi magana ki ce dama ke ma kin ƙosa da ni, tunda har karatuna ya so matso ne muku ido. Ko ma me aka yi min ko kuka ja min, shi ko wancan ɗan acaɓan da shi ne za mu bani da shi za mu haɗu da shi. Ta tashi ta shigewar ta ɗaki ta bar uwar a nan. Talatu ‘yar wani mutum ce mai suna Alhaji Sale mai atamfa, bakin gwargwado akwai rufin asiri a gidansu. A dacin taso Abdullah tun kafin ya auri Sadiya, to shi kam ba ta yi mishi ba. Hasali ma yana ganin rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce. Ita dai ‘yar gata ce akasin shi da yake ɗan kasuwa mai sai da ƙwai da kaji. Allah kuma ya yi mashi rufin asiri mai yawa a cikin sana'ar shi. Sadiya ita ce tauraruwar shi, don haka bai ba da kai ga Talatu ba, duk da kyawunta. Talatu takan zo wajen mahaifiyar shi ta gaishe ta, har ma ta kawo wani abu ta bata. Hakan ya sa take kwaɗayin ya aure ta ko don su samu abin duniya, auren kwaɗayi kenan. Gafaran ku dai karuwai, ina uwar 'yan sharri anti Kwalba, ina kwalbar ne wai? Ta fito tana zuƙar sigarin ta tace a'a ta makera, duniya sai Allah, ashe ana ganin ka. Kin ji tsiyarki, ban san me yasa kike son ki ce min kai ba, to kina tunanin kin ɗara ni wani abu ne. Ta bushe da dariya, kai ta makera, kai dai a dole sai ka da jinsin mata. Cas haka nake nufi, ya faɗa yana juya idanu. Ta dube shi, sanye yake da doguwar jallabiya, ga ɗan kwali ya ɗaura, ga gashin doki ya aza a kan shi, ga kuma jaka jaka irin ta mata, ga kuma ƙarama ta hannu. A hannun shi sai haƙorin makan shi a baki, ya ɗage hannu tamkar mace. Kwalba ta dafa kafaɗar shi. Yanzu mai labari ta makera? Ta makera ya ce haja na zo miki ko za ki karɓa, haja na zo na karɓa. Ki zaɓo min karuwai giredi, baƙi sun shigo garin nan. Ga alama kuma za su nemi ɗaukin karuwai, shi yasa na zo ki bani farashi mai kyau. Tunda kika ga na baro tuyar wainata, ai kin san abin na yi ne. Wai kin ji ni ko zan yi sibil da baka? Kaga zo mu je ka zaɓo wadda kake ganin za su shiga da sauri, daddin sun tafi wani kwantiragi da ya zo na kwana. Masu rai da bugaggi ba, don ina so da na kasa a siya. Aka tafi da shi ɗaki-ɗaki yana ƙare musu kallo, wasu ya yaba wasu kuma ya koshi. Haka da ya zaɓi kusan guda takwas ya ce da su zai je. A take kwalba ta sa suka shirya, kowace ta ɗauko wanka irin na ƙura a daka. Kwalba ta dube shi ta ce karfa ka nuna min halinku na bariki, waɗanda aka ɗauka a kawo min kuɗi na, ai na baka farashi mai kyau ko? Ya ce kwalba kenan in ban da abinki, ana cin bashin karuwa. Ina ce bayan kwana da suke har da wanki suke yi wa mai tsautsayi. Zuge jakar shi ya duba ya ce ni ba ni da sauran kuɗi bare na biya ki.
Ki bar kallo na a matsiyaci, ya gaba yana zambace ta. Shatar mota ya ɗibi karuwan a take ya kwashe su, direban ya ja suka yi gaba zuwa hotel ɗin da za a baje kolinsu. Allah ya kyauta. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda.